أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم النبيين وإمامهم وعلى آله الطيبين الطاهرين. وبعد، ‘yan uwana ‘yan Ƙadiriya Riyadu Janna na Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Abdul Jabbari, ma'ana Ashabul Kahfi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na fito ne don in nuna ko in isar da saƙon jinjina da godiya daga Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Abdul Jabbari sakamakon ziyara da na kai masa yau Lahadi a Kurmawa. Ma'ana yau Lahadi 27 ga watan 11, 2022. Alhamdulillahi, Maulana Amirul Wa'izina ya ce a isar da saƙon godiya da jinjina ga bayin Allah da suke tururuwan addu'a a gare shi, da kuma bayin Allah da suke tururuwan nafaha don ganin cewa an gudu tare an tsira tare. Kuma bayan jinjina da godiya, Maulana Amirul Wa'izina ya ƙarfafan gwiwanmu da cewa bi iznillahi ta'ala bai ga ta inda alƙali Sarki Yola zai hukunta shi ba. Mu ma muna wannan magana. Maulana Amirul Wa'izina ya ce dukkan masoya su kwantar da hankalinsu. Irin abubuwan da ya yi a kotu, musamman majalisan nan uku da ya gabatar a kotu, zai ga ta inda alƙali Sarki Yola zai ɓullo. Mu ma muna faɗan haka. Muna faɗan haka. Don haka mun yi ittifaƙi da Maulana Amirul Wa'izina, babu wani dalili da alƙali Sarki Yola zai ce zai hukunta malam. Babban abin da muke tsammanin za a yi shine tsare malam da aka yi na shekara da watanni, muna jira mu ji an caji gwamnati da cewa lalle ta biya malam diyya na wannan abu da ta masa, tattare da fan taɓa sama ba zai biya mu ba. Amma Bahaushe ya ce da hanau gara mannau. Ga su kuma 'yan maja, magauta, maƙiya addinin Allah, maƙiya bayin Allah na gari, kun ɗebo ruwan dafa kanku. Maulana Amirul Wa'izina mujaddidin addinin Allah ne, don haka ajiyan Allah ne. Taɓa ajiyan Allah ko, to shirin faɗa ne da Allah Subhanahu wa ta'ala. Shirin faɗa ne da Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a hadisul Qudusi, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa duk wanda ya yi adawa da waliyina, to na masa izini da ya yi shirin yaƙi da ni, ko ya shirin faɗa da ni. Kun san ko faɗa da Allah ba a sharewa. A wani lokaci mukan gaya wa duniya, Maulana Amirul Wa'izina Addu'an sai kawo shi inda yake na cewa rabbi bikun fa yakunu tajalla likai yadaru ma kana da raina. Lalle wannan makirci da kuka yi ya ba da ƙofofi, ma'ana ya buɗe ƙofofi shi Maulana Amir Wa'izina ya ƙara faɗaɗa bincike, domin zamansa a nan inda yake, idan da za a gaya wa duniya irin nasarar da ya ci na wajen rubuce-rubuce, al'amarin sai wanda ya ji. Na ɗaya, na biyu, irin hasken da tafiyansa ya haska wuraren da da'awansa suka je wanda da ba su je ba, ma'ana wuraren da da'awansa ya je inda da bai je ba, Allah ya yawa da su. Don haka muna ƙara faɗin rabbi kama an'amta alaina fazid ta harshen Maulana Amir Wa'izina a baituttukansa. Bayan ya ce rabbi bikun fa yakunu tajalla likai yadru ma kana da raina, to a wani gaba ya ce rabbi kama an'amta fazid. To mu ma muna faɗa rabbi kama an'amta fazid. Zan kuma so in kira zuwa ga almajiran malam mu kenan da wasu mu. Zan yi aron harshen Maulana Sheikh Barista Bello Ibrahim Jahun na Zaria, ya ce ba mu san waye malam ba, malam waliyin Allah ne, mu bi shi da sannu ko mu bi shi a sannu, wani abu makamancin haka. Na daɗe ina jujjuya wannan zance. A gaskiyar magana, da daman mu ba mu san waye malam ba, ba mu san waye malam ba. A tattaunawa da muke yi da shi yau, abin da ya ce, duk abin da mutum zai yi kawai ya yi don Allah. Duk abin da mutum zai yi, ya yi don Allah. Allah ya isan masa. To ko ya kamata yi don Allah yana da fiskoki da dama. Mu da muke tsammanin Allah subhanahu ta'ala zai danƙa mana amanan addini da rayuwa na duniya, to ya kamata mu zamo fasihai wajen mu'amala. Baya halatta mu fitini malam da ƙarairayi da jefe-jefe ko sararraki na 'yan uwa, a kai saran wannan, a kai saran wancan, a jefi wancan da wannan kalman, a jefi wannan da wancan kalma. Haba, mu tausaya wa bawan Allah nan, mu tausaya masa. Abun ma da ya rataya a wuyanmu, yayin da muka ga hankalinsa ya kai kan wani abu, to mu yi ƙoƙarin kau da shi don ya samu ya sarara. Mu yi ƙoƙari mu kau da tunaninsa ga barin wannan abun domin ya samu ya sarara. Wallahi, ko gaskiya ka je masa da shi, muddin ya ɗaga masa hankali, in kai wasa Allah ba zai barka ba. Ballantana kuma ƙarya, ballantana ƙarya, ballantana ƙarya. Don haka lalle lalle mu yi hatara, lalle lalle mu yi hatara. Kar mu ba da magauta ƙofa ko kuma mu zanto mu muke musu aiki. Da fatan Allah Ubangiji ya sa a fahimce ni. Da ƙarshe, ina kira da babban murya irin kiran da Maulana Amir Wa'izi na yi, ya ce mu ci gaba da addu'a, Mu dage da addu'a. Addu'a shi ya kawo mu inda muke, shi zai kai mu inda muke son zuwa. Gobe Litinin, azumin da muka saba Litinin da Alhamis, kar mu yi sake. Na ɗaya, na biyu, waɗanda suka ɗaukan ma kansu azumi har sai sun ga malam a waje, a ƙara ƙaimi. Na uku, wanda suka ɗauki wasu kwanaki na musamman da cewa za su yi azumi, to in kwanakin ya ƙare su sake ɗiban wasu. Muna ganin haske a lamarin. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaskata mu kan kyakkyawan zatonmu a gare shi. Allah ya gaskata mu kan kyakkyawan zatonmu a gare shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Sunana Musa Santra Kifali.